Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na huɗu. Ta ɓangaren Adnan kuwa, suna isa gida suka tarar da Aliya na shirya masu luggage nasu. A yanda Amir ne suka fara taya ta. Shi kuwa Adnan guri ya samu ya kame a sofa yana game a tablet nashi. Cikin gadara ya fara magana. "Didi, why are we leaving so soon? Ina ce you told me sai nan da ɗan kwanaki." Muryar Granny ne ya tsinkayo tana kuma shigowa ɗakin tana cewa, "Oho, ba a sani ba, ka wani kame a kujera su ne maka aiki ko? Oni me zan yi da kuma ragon miji?" Ya tsina fuskar sai yayi shi ma ya ce, "Ni ma me zan yi da ke? Yan matan zamani ma ba su yi min ba, bare ke da kanki duk furfura." Ta ce, "Wannan kuma ya rage naka." Amin ne ya ce, "Granny, ƙyale shi, ya ga yar kyakkyawa fara yana yi, amma kuma yana kaiwa kasuwa. Ga ki haɗaɗɗiyar baby." Ya ƙarasa magana yana dariya. Granny ta ce, "Kai kuma wa ya sako ka? Ai ba na yin ka tunda ka ɓata wa baby na rai." A yau ya kwashi da dariya ce, "Malam, sai haƙuri don tuni an sake ka." Granny ta ce, "A to, faɗa mishi." Aliya ta ce, "Ah, ya kun taru kun mishi yawa kuma?" Ta dubi Amir ta ce, "Amir, don't worry brozi, kafi su ne kaji, shi ya sanya take sakayewa." Nan suka ci gaba da rahan su tsakankanin su, amma kuma banda Adnan da ƙarshe tashi yayi ma ya bar masu gurin. Har suka gama haɗa kayan nasu. Misali ƙarfe 4:30 suka bar Komo, dukkaninsu by 5:34 suka hango Gombe, suka shigo Gombe. Adina bayan sun gama koke-koken nasu ne har suka haƙura suka bar wa Allah suka ci gaba da walwalarsu. Sun manta ma da wani batun ring har ma washe gari da safe. Washe gari ta kama Friday kenan, suna kuma hutu na school kuma ba a Islamiyya. Bayan sun gama aikace-aikacen gida da suke yi suna kuma breakfast, a nan ne Adina ta tuna da incident ɗin jiya. Cak ta tsaya cin abincin, ta dubi kuma Afiya da ita ma ta manta, ta ce, "Didi, ring ɗina, I totally forgot jiya." Ta ɓata fuska, yanzu maybe ma that monster ya karya mata. Afiya dai ta ce, "Ai wannan shegen bakin ki ne ya ja miki, da kin lallaba shi ya baki kayan ki." Muryar mama ne suka ji tana cewa, "Ya miki kyau ai, yanzu kam ya wuce kuma ba ke ba zuwa university." Mamaki ne ya cika su inda mama din ta sani. Katse masu tunani ta yi da cewa, "Don't be surprised, saboda na san komai tun daga jiya." Adina kamar za ta yi kuka, yanzu shikenan wannan bitch din ya jawo mata ba ita ba zuwa higher institution, balle kuma ta zama barista. Allah ya isa. Haka ce ta tura abinci ita a dole tana fushi da wanda kuma bai san ma tana yi ba, lol. Haka kuma ya wuni sukuku. Afiya da kuma mamma sun zuba mata ido yau ba surutu. Mamma kuwa da gangan suke ruɗa ta saboda ta yi hankali. Adnan bayan isarsu ne zai cire kaya, ya yi taking shower kenan, ya sa hannu zai cire abubuwan cikin pocket nashi, ya ciro da ring ɗin. Tunowa da face nata yayi tana kuma zazzaga mishi masifa take, take shi ya ƙara ɓaci har zai yi wurgi da ring ɗin ko mai kuma ya tuna, sai kuma ya fasa, ya kai cikin abin watch nashi ya sa a ciki, sannan ya shiga toilet ɗin. Bayan kwana 3 ne cikin kwanakin an gama preparation na zuwa school ɗin su Adnan a Cholango, kai, sorry, kusan abin da ba kasan ka ba, ban dai san ma dai sunan university din ba, da ke Bangkok, Thailand. A ranar flight nasu zai daga, za su yi missing yan uwan nasu sosai. Amisha suka yi hakuka ta yi. Aliya ma daurewa kawai take don bata taɓa rabuwa da kuma Adnan na wata ɗaya ba. Gashi yanzu har za su yi 5 years don papa ya ce ba su ba zuwa hutu. Ƙarshe ƙarfe 11 suka tashi, sai dai fatan a yi karatu lafiya cikin sa'a. Adina sun dangana al'amarin na papa ɗinsu a gefe suna fuskantar future ɗinsu. Anta Asiya ta je mama ta sanar da ita ne abin da ya faru. Ranta ya ɓace ba ta kira shi ba. Ya ɓalɓale ta matas sannan ya raba all tears da ke tsakankaninsu. Lalle yayanta ba kalau yake ba. Shine abin da ta fara kawowa a ranta. Addu'a kawai za su bi shi da shi. Asiya mijinta ya rasu tun last 7 years. Yan uwan mijinta sun ɗauki ɗanta tun yana kuma da shekara 16. Sun tattara dukkan dukiyar shi a kansu za su riƙe shi. Ita kuwa nata ta fara business da shi kuma alhamdulillah tana samun ci gaba. Tana da rufa asirinta daidai gwargwado. Tana zaune ne a gidanta. Ta ƙara aure, but mijin nata na da rufa asiri ga kuma sa abin duniya.
Haka suke rayuwa tana haƙuri da shi, kuma tun lokacin bata sake jin ɗuriyar ɗanta ba. Tun tana kiran dangin baban nasu suna mata wulaƙanci kansu za su riƙe ɗansu, in ya girma zai neme ta, haka kuma ta haƙura. Shi ma ɗan an sha wahala kan aka a hana shi ya hulɗa da mahaifiyar tasa. Ƙarshe ma tura shi makaranta abroad suka yi. Haka rayuwa take ta gudana cikin rufa asirin Allah. Adina an shiga JS1, Afiya kuwa tana kuma JS3. Ta ɓangaren su Adina kuwa hankalin kwance suke karatu, ba su da wani abokai sai junansu. Adina yana karatunsa business administration, a yau kuma law, while Amir kuma medicine. Adnan a halayensa babu abin da ya canja, gashi da kyaliya. Mutum ɗaya ne Allah ya haɗa jinin Adnan da shi, wato Afan. Ya girme masu ne sosai don yana da shekara 22. A lokacin course ɗin ɗaya ne suke yi, but ya girme mashi ne a level don sauran masa 2 years ma. Ɗan Najeriya ne shi ma. Shi ne ya maye mashi gurbin didin shi Aliya, yana girmama shi sosai. Haka rayuwa ta ta gudana cikin kwanciyar hankali har lokacin Anti Asiya na taimakon su Adina sosai. Mamma kuwa ta fara sana'ar ta ne cikin gida, tana haɗa drink kuma ana zuwa siya. To alhamdulillahi, komai dai yana tafiyar mata normal. Bayan shekara 5, a cikin 'yan shekarun nan abubuwa da dama sun faru, wanda ciki kuwa har da gama secondary ɗin Afiya. Yanzu tana higher institution ne, tana karanta pharmacy, tana 200 level. Adina ko yanzu take SS3, an zama 'yan mata, wanda kuma duka da rufe asirin Allah sannan da taimakon Aunt Asiya. Babu wanda ya canza da halayya Adina, sai dai girma ya zo a ce ta rage wani abu. Afiya a hostel take zama, but kowane weekend tana zuwa gidan Aunt Asiya ta yi shi, sai dai bayan 3 weeks take zuwa gida. Yanzu kuwa ta zo hutun mid semester ne. Aunt Asiya tana matuƙar jin jiki a rayuwar aurenta. Mijinta ya sake mata ragamar gidan, ga shegen bani bani, abin duniya ya rufe masa ido, gashi sai zaman banza ba aikin yi. Dan kuɗin da take samu na business nata shi yake rufa masa asiri. Ga 'ya'yanta tun tana kiran shi, ga yayanta tun tana kiran shi baya ɗagawa, har layin ma ta daina shiga, ya watsar da ita ga baki ɗaya. A haka ne take lallaba rayuwar kullum. Yanzu mijinta ya roƙe ta kan ta bashi jari zai fara kasuwanci. Da farko ta ƙi, amma kuma har yanzu dai tana shawara. A garin Gombe al'amarin so Aliya kuwa sai alhamdulillah, ta gama school nata, ta fara aiki, amma kuma har yanzu ba aure. Duk mazan da suke zuwa mata kuɗinta suke so, da ta ga haka kuwa za ta watsar da sha'anin su gabaki ɗaya. Afra kuwa ta yi auren ta yarta ɗaya mai suna Amal. Amisha tana SS3 ita ma. Da wasu Adnan ɗin ko yau ko gobe ne sun kammala karatun nasu, alhamdulillahi. Adina yau ta dawo daga makaranta ne a gajiye, tun daga ƙofar falo ta yi jifa da school bag ɗinta. Cire sandals ɗin ta shi ma tayar komai ta yi wurgi da shi har ta shiga ɗaki. Fuske ɗan kwalin ta yi ta fara girgiza kanta. Tubar tubarkalla, she's cute just like Shuti Hassan. Afiya da ta zuba mata ido ne tana ganin ikon Allah ta ce, "Oh Adina, ban garanta zaki hankali ba." Turo baki ta yi ta ce, "Didi, ke dai bari kawai, in ana sallah ba a magana." Afiya ta gyara zamanta daga kishin gidan da take, ta zauna da kyau. Ta dube ta ta ce, "Kyahuwa, wato what happened?" Shafa cikin ta ta yi tana kuma ya matsa fuska ta ce, "I'm tired, also I'm hungry." Guntun tsaki ne Afiya din ta ja ta ce, "I thought something serious zaki faɗa min, shine zaki zo kina wani hauka, kina wata hauka, kina yi mana hauka a ɗaki. Oya, kafin ki fita, tidy up the room right now." Turmutsa fuskanta ta yi kamar za ta kuka ta ce, "Didi, please, I'm really starving right now, maybe ma later." Tana kaiwa nan ta fice ta bar Afiya din sake da baki. Murmushi ta ce, "Silly girl." Ɗakin mamma ta nufa, ta sanar tana ta tarar tana sallah. Komawa ta ta ɗebo abincinta ta zauna a sit room tana ci. Bayan ta gama ne ta maida plate ɗin wanka ta, sannan ta gun mamma ɗin. Ta kai minti 10 a tsaye kamun mamma, amma bata sani ba ta faɗa duniyar tunani. Har Afiya ta shigo mamma ɗin bata sani ba. Zuwa suka dafa ta firgigita ta dube su. Afiya ta ce, "Lafiya mamma, me ya same ki?" Murmushi ta ce, "Ba komai." Sata a gaba suka dinga yi har kuma sai da ta yarda za ta faɗa masu. Ta ce, "Ina ga lokaci yayi da ya kamata na nemi parent ina a ko ina." Cike da mamaki Adina ɗin ta ce, "Mamma, Dama muna da 'yan uwa da dariya ta yi ta ci gaba, "Wow, I can't wait to see my grandparents. Ni ma na yi wasan kaka da su." Afiya ce ta doke ƙiyar tata ta ce, "Wai ke Adina, lafiyanki? Komai sai kin yi shirme?" Turo baki ta yi waje. Mamma ta ce, "Insha Allah in har na gansu, I promise to tell you everything about my past." Adina ta ce, "Mamma, insha Allah we will help you find our grandparent. Tunda na san they are within Gombe, ki faɗa mana details nasu." Girgiza kai kawai Afiya ta don ta gaji ma da shirman Adina.
Bayan kwana 3. A yau ta kama Friday, familin Attahir suna shirye-shiryen dawowa su Adnan, Amir da kuma Ayan. A Abuja suka sauka, sun kwana ɗaya a gidan Ummi Alawiya, mamansu Ayan. Yau kuma za su wuce Gombe. Da misalin ƙarfe 3:02 suka sauka a harabar mansion nasu. Yau 'yan uwa kowa ya fito ana musu barka da zuwa. Bayan sun yi wanka ne sun ci abinci. Kowa ya mamakin girman su duk da suna chatting ta Skype. Amir kuwa sai tsokanan Amisha yake, ita ma tana ramawa. Bayan sun ɗan yi hira ne kowa ya wuce room nashi. Adnan yana shiga kuma ya faɗa kan gado ya rubuta ciki. An jima kaɗan bacci ya ɗauke shi, bai kuma farka ba sai ƙarfe 6:51. A hankali ya fara buɗe idanunsa, agogo ya duba, subhanallah ya furta a hanzarce, ya faɗa toilet. Alwala ya ɗauro ya nufi masallaci. A can suka haɗu da Abba da Papa da ya dawo a ranar. Bayan sun yi sallar isha'i suka nufi cikin gida. Kowa ya halarta a falo. Papa ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya yi kun ƙara karatunku, kun kuma manyanta." Nan ya sanar da su ya samar musu aiki, inda kuma Adnan zai zama MD na kamfani ɗinsu, sai Amir a family hospital nasu, Ayan kuma abokin Papa tare da za su yi aiki da shi. Sannan kuma ya sanar musu kafin kuma su fara aiki za su je su kuma gaishe da 'yan uwa da abokan arziki. Adnan kuwa kumbura fuska ya saboda bai so hakan ba. A ce kawai daga dawowarsu haka aka yi ta hira tsakankanin su har ƙarfe 10 na dare, sannan kowa ya nufa ɗakinsa. Adnan kuwa daga yana shiga duk abin duniya ya ishe shi. Daga dawowarsu ko hutawa ma ba za su yi ba, baccin ma kasawa ya shiryawa kayansa ya fara yi. Ya je kusan ƙarshen can ya hangi wani box ƙarami mai kyau. Ɗagowa ya da mamaki don shi ya mamanta me ya saka a ciki. A hankali ya buɗe idanunsa ya sauka kan ring ɗin Adina. Zurawa ring ɗin ido yayi dan gabaki ɗaya ma ya mamanta da ita. Dan guntun tsuka ne ya ja da ya tuno ta. That is bloody bitch. Addu'a ya fara, Allah kar ya sake haɗa shi da komai kama da ita. Ba zai taɓa manta face nata ba. Maidawa ya a cike jefa kayan bayan kayan nasa ya bi lafiyar gado. Har bacci ya fara ɗaukarsa ya yi phone nasa na ƙara. New number ne ya gani, tsuka ya ja daga ɗaura layi har kuma an fara kiransa har ya tsinke. Aka koma kuma sake kira har ya kusa yankewa, sannan kuma ya kara a kunnensa. Daga can ne ta ce, "Hello, ya Adnan?" Cikin masifa ya ce, "Who am I talking to?" Daga can ta ce, "It is Azima." "Oh gosh," ya furta a ran shi. Ya ce, "Right now I'm sleeping, we can talk gobe." Ya kashe wayan ya kwanta. Remember Azima, yar friend ɗin papansu. Bacci ne mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Washe gari yau ta kama Saturday, ba school, duka suna gida. Da misalin ƙarfe 11:30 Mama ta fito cikin shirinta. Adina ce ta dube ta ta ce, "Mama, ina zuwa kuma haka?" Ta ce, "Na ji wani old friend ɗin baffana, babanta kenan, yana garin nan. Maybe he can't know my parent where about. Please ku kula man da gidan. I will be back in no time. You guys should take care of yourself." Fatan alkhairi suka yi mata sannan ta fice. Ta sha wahala sosai kafin ta samu gidan. Ya yi mamakin ganin ta ƙwarai don bai ma taɓa tsammanin wannan lokacin ba. Ta faɗa masa abin da ke tafe da ita. Ya dube ta, "Lalle kin yi tunani mai kyau, Aisha. Allah ya nuna miki gaskiya tun a nan, neman gafaran iyayenki shine yanzu haske a rayuwarki kuma. Mahaifinki ya jima da barin garin nan tun bayan faruwa al'amura, amma kuma ina kyautata zaton nan da sati zai zo garin nan. Insha Allah ya zo zan aika miki." Godiya ta sa masa sosai sannan kuma ta koma gida. Bayan kwana 5, a yau mahaifin Mamma da iyalansa ne suka sauka a garin Komo. Labari ya je mata ne gabanta sai faɗuwa yake yi. Ta yaya za ta fuskance su da irin laifin da ta aikata musu a baya? Ba ta iya zuwa a ranar ba. A ranar su Adnan suka duro garin. Adina ce ke tafiya Islamiyya, tana kuma tafiyar ta a hankali tana ban harkarta.
Cikin hijabinta har gwiwa, don su ɗabi'a suke nan su saka hijabi, gyale ma sai occasions, ba su cika saka shi ba. Wani mota ce kira Honda Accord ta tsaya a gabanta. Fitowa ya daga cikin mota ya sha gabanta. Taɓawa ta yi ta rabawa ta gefensa za ta wuce. Ya ce, "Hey baby, da ke nake." Juyawa ta ta zuba mishi harara. Ba laifi, he is handsome, but da ganin shi kuma ɗan iska ne. Juyawa ta ta gefen shi za ta wuce. Sa hannu ya riko hannunta, jawo ta baya ba tare da wani tunanin komai ba. Cikin azama tas kake ji ta ɗebe shi da mari. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.